Na ce ina da baki kuma ba a ɗinke min ba, sai dai ba zan iya faɗa musu ba ne su fahimce ni yadda kai za su fahimce ka. Murmushi na ji yayi ya ce kenan kina umarta ta da na je musu da rashin kunya ko? Ke dai da ba kya so sai ki faɗa musu su fahimce ki. Na ƙara cewa cikin muryar kuka nake faɗin dan Allah yaya Abdulsamad ka taimake ni please, ina jin kunyar su mama ne. Ba zan iya faɗa musu ba dan na ga sun ɗauki maganar kamar da gaskiya. Au, ke a wasa kike ɗauki zance kike ɗaukar zancen ashe? Na ce kai ma ka san wasa ne wannan maganar. Yayana Yusuf ne ya ce ke kin san me? Na ce cikin girgiza kai kamar yana kallo na. Ki daina kira na akan wannan magana. Dan ni baya gabana sam. Na ce a hasale kamar yadda baka gabana ni ma har abada. Haka kika ce? Na ce haka ɗin ne. Dan kawai ina ma magana na fahimta. Dan ina maka magana na fahimta dan kai ne babba za ka so faɗa min magana hala. An faɗa maka na yi kwantai ne ko zan auri miji mai mata ba irin ka ba cus ragowar wasu matan da suka gama da kai. Me zan yi da mijin ta ce wanda bai da tacewa a gidan shi, wanda duniya ke makalan sususu namiji. Me ke gidanka banda wahala? Wayar Maryam ta fuske a hannuna tare da kashewa tana faɗin kina da hankali kuwa? Na ce ke baki ji rainin wayon da yake son faɗa min ba ne? Ta ce ke shine zaki biye mishi ku yi ku sai da hali, kin manta da abin da mijin ya Amina ya faɗa miki ne? Na ce wallahi bai iya min komai ba sai abin da Allah ya min. Sai dan ina wawiya in zauna ya faɗa min maganar banza dan ina tsoron shi ko me. Kai ta girgiza min ta ce kina da aiki wallahi. Sai da muka ƙara kwana 2 a garin muka koma makaranta cike da kewar siya Amina da yaranta. Dan su Binta ba mu ƙara haɗuwa da su ba tun wannan lokacin da suka zo da dare gidan ya Amina. Kafin in wuce sai da mijin ya Amina ya zauna da ni ya sake maimaita min da in yi gaggawar tsayar da wani cikin manema na. Ya ce dan a iya sanin shi aure abu ne da ya shafi fannin rayuwar mutum. Saboda haka ina son ki kwantar da hankalinki, ki kwantar da hankalinki. Ki zaɓi na ƙwarai ba zaɓin zuciyarki ba. Ki zaɓi mutumin da zai iya baki kulawa ke da iyayenki da duk wani naki nan gaba don kwanciyar hankalinki. Ya Amina tana gefen shi ta ce ki faɗa mana sai mu sanar da daɗi cikin manemanki wa kika zaɓa. Kallonta ne na ce ni wa zan zaɓa ya Amina? Sai dai idan Mahmud zan tsayar ko Ismail, dan yanzu su biyun sun fi zama serious a kaina. Salati na ji ya Amina ta saka min tana faɗin wani Mahmud wanda kuna tare ya je ya ƙara aure, ba ke kika ce ba kya son mai mata ba da farko? Na ce to tun farko kin san Ismail nake so, ku kuka hana. Ta ce ki tsinci me wurin wannan ɗan ƙaryan mai neman mata. Na ce ni ina son Ismail don mun daɗe tare da shi. Ta ce lallai ke yarinya ce har yanzu, don Allah kada ki ƙara min maganar mutum biyun nan idan ina wurin. Na ce ai kuwan haka, ai kullum haka kuke faɗi idan ana maganar shi. Shin wai me shi Abdulsamad ɗin ya yi miki da ba kya son shi? Da sauri na ce don Allah ya Amina ki bar min maganar shi. Dan ni baya cikin lissafi na. Ina faɗi na kawar da kaina gefe, shiru muka yi a falon dukanmu. Na ɗan wani lokaci sai can ta ce yanzu Mahmud ɗin kika ga ya fi miki ki aura? Na ce ya fi min gaskiya. Kallon ɗayan na yi wa ya Amina na ga yadda ta haɗe da mijinta ya ce yanzu dai za mu baki lokaci. Ki je ki ƙara tunani a kai. Na ce zan yi. Ya ce in ba shi layin Mahmud zai kira shi. Na tashi na shiga ɗakinmu na ɗauko jakata tare da faɗa ma Maryam tashi mu je kada rana yi mana a hanya. Muna isa makaranta lafiya sannan a hankali na fara mantawa da abin da na baro a Kaduna. Nan ma da muka dawo ban sake ƙulla komai ba sai karatuna. Fati da ke zaune a falon tana kallo zaune da Balaraba mai aikin su, wayarta ne ƙara ta ɗauka. Bata ce da mai layin da ya kira ta ba, tana ɗauka tare da sallama ta ji an ce ke Fati, ke wata irin kaska ce mai baƙin naci mara zuciya wawiya mara wayo da baki san ciwon kanki ba. Ta ce da muryar Nafisa don inda sabo ta saba, don wannan ba shine karo na farko da takan kira ta a waya ta zage ta ba tas akan mijinta. Har ya kai ta daina ɗaukar layinta idan ta kira ta, shine wannan karan ta canza layi saboda ta san ba ta ɗaukar nata ɗin. Baya ma shigowa don ta saka ta a blacklist. Idan kin gama haukarki zan kashe. Fati ta faɗa cikin ɓacin rai ta ce wallahi sai na yi ajalinki idan kin ce ba za ki fita hanyar Samad ba. Banza karya kawai, Allah ya baki daidai da ke, ni ban da lokacinki. Dan ga Allah na dogara, ke ce duniya take ruɗin ki har kike ganin a nan za ki tabbata a cikinsa. Iye, ki har kin yi bakin da zan faɗi ki faɗi, wallahi za ki san da wadda kike zance dan kin san ni na san ki. Sani na na alheri. Ta ja tsaki ta kashe wayar tana tunanin wannan halin kishin hauka na Nafisa.
Da ba ta ɗaukar ta a mai hankali. Hajiya, wannan matar tana da kai kuwa? In ji Laraba da ke tambayar Fatin. Ta ja tsaki ta ce ita kuma nata kalar kishin kenan na hauka. Laraba, ba zan iya wannan haukar kishin na Nafisa ba, shi yasa mutane ke ganin laifina a kai. Tunda ko na ce zan ɗauki mataki shi ba yarda zai yi ba, sai ya ce ni ce ban da haƙuri. Hajiya, kin sani ba Hajiya, kin sani ba aikin kanshi ba ne ba. Idan abin na kai ne, da yanzu ya isa ya gane halinta, amma matar da bata zauna ba kullum tana hanyar bin bokaye da malamai. Ranar ma fa da ta zo ina ji tana tambayar su Jummai da suka shigo wai akwai wani malamin da ke tashin aiki a garin nan. Za ta je akan maganar ‘yarta ne. Allah dai ya kyauta Laraba. Ni na gaji wallahi, ai abin yanzu ma da sauƙi tunda ba guri ɗaya ake ba zaune. Hakan ya fi min alheri. Ranar da ya tuna mu ya zo. Ranar da ya tuna mu ya zo shi ya sani. Hajiya, ki dai ƙara haƙuri don haƙuri baya faɗuwa ƙasa banza. Wata rana daɗinki yana tafe insha Allahu. Murmushi Fati ta ce kin ce Allah, da sai in ce yaushe kuma, ko sai lokacin da ƙarfi na ya ƙare zai zo ɗin. Ta ce kin san fa buzayen na haka suke ki. Duk gidan da suka shiga wannan gidan sai ya girgiza. Ke kin yi ma arziki ta barki a cikin ɗakin ki kin zauna. Ai ta gidan Alhaji Garbati ai duk ta watsa mata gidan baki ɗayansu da baƙin halinta. Hajiya, ai ba dan in faɗa miki wani abu hankalinki ya tashi, da na faɗa miki wallahi. Da sauri Fati ta jo ta ce me zai sa in tada hankali na Laraba? Wani dare ne jemage bai gani ba? Ta ce ai shi ne na gani don ke abin ai kamar ma sauƙin ki ne Laraba. Laraba ta ce Fati ta sake tambaya ta me kike son faɗa min ne Laraba? Laraba ta gyara zama kamar mai son gulma ta ce wani magana na jiyo a gurin Anta Amarya ɗazun da na shiga. Me kika ji ne wai? Tana kallon ta take tambaya ta. Ta ce abin ne da wuyar faɗi ai. Amma ai dole ne ki ji ko a wani gurin. Wai ji ne suna magana da ƙawarta wai mai gidanku zai ƙara aure kwanan nan. Ta ce aure kuma Laraba? Ta ce abin da na ji suna faɗi kenan wallahi. Gabanta ne ya faɗi sai Laraba ta ji tsoro ta ce ni ko a gani na Hajiya wannan bai shafe ki ba, kamar sauƙi ne a gurin ki ai. Dan yanzu a kanta wannan matar za ta koma, kin ga ke kin samu hutu. Wani abin kenan sai dai ki zama 'yar kallo a tsakaninsu. Sai lokacin ta ji ajiyar zuciya ta ce za ta koma kanta, amma Laraba tunanina ko wace ce zai aura ɗin yanzu kuma oho. Dan ita ma kin san da nata za ta zo, da nata salon za ta shigo, kishiya ba kishiya ce. Ba koyaushe ake samun ta Allah ba a wannan zamanin. Gaskiya ne Hajiya, Allah dai ya haɗe kansu duka baki ɗaya dan zamanin nan sai a hankali. Shiru dai tana tunani a ranta tana jin wani baƙin kishi na taso mata a zuciyarta. A ce kuma yanzu aure zai ƙara kenan ba batunsu ba batunsu ba. Me kenan yake yi hakan? Can kuma wata zuciyar ta ce mata ke me naki a cikin ƙarin auren shi, duk tsiya dai tana zaune a cikin su. Can kuma ta ce kai me zai sa in damu haka, ai ba ni za a kawo wa kishiyar ba. Ita ma menene bata gani ba akan Nafisa a gidan nan. Dan dai da rabon sai ta zauna a gidan ne take ciki har yanzu, amma da da ita da babu duk ɗaya ne a gidan. Samad, ban gane me kake nufi ba da zaka je Kaduna ka kwashe har kwanaki 4 wurin wannan gajar matar taka da bata da wani amfani. Zaune yake a bakin gadon shi ya tasa laptop ɗin shi a gaba yana aiki a ciki, bai ɗago kai ya dube ta ba. Dan tun da ya dawo fushi take da shi wanda shi bai san dalili ba. Ya yi lallashin ta ki ta sako. Jin abin da ta faɗi ne yanzu ya sa shi gane abin da take ma fushin da shi. Iska ya furzo ya ce da ita a gurinki ne ba ta da amfani, a wurina tana da amfani don uwar ‘ya'yana ce kuma ‘yar uwata ce ita. ‘Ya'ya, wasu ‘ya'yan? Ba dai waɗannan masu kama da kamar ba ‘ya'yan nawa kike. Wasu ‘ya'yan? Ba dai waɗannan ‘ya'yan masu kama da kamar ‘ya'yan nawa kike zagi haka babu nauyi ko kunya a idonki Nafisa? ‘Ya'yana ne dabba? ‘Ya'yana ne da ba zan zage su ba? Wani kallo ya mata ya ce okay, ta ce kuma kuɗi za ka ban. Dan da baka nan na yi lalurar kuɗi a bayanka. Ya ce idan na baki kuɗin za a zauna lafiya? Wani zaman lafiya idan na baki kuɗin za a zauna lafiya? Wani zaman lafiya? Idan baka daina bibiyar wannan matar taka ba mai busasshen gaba.
Wata busasshiya ba? Dariya magana ta bashi ce ashe sai in nemo wacce take a jiki ku dinga jiƙa ni a tare da sabuwar da zan ɗauko. Baka isa ba wallahi, idan ma mafarki kake ka farka, don babu zancen ƙarin aure a gare ka. Dan na shigo kenan a gidan nan, zaman lafiyanka shine ka sallami Fati, shine za mu zauna lafiya, dan ni ka sani ba zan iya zama da kowace irin kishiya ba wallahi. Me ka rasa a gurina? Me kake nema a gurin wata mace wadda ni ban da shi? Ko za ka kewaye ƙasar nan taku kaf ba za ka taɓa samun mai zubi na ba. Kai ko a Nijar ka je a yanzu da wuya ka samo irina a can. Don haka ka ba kanka lafiya da zancen wata mace a duniyan nan. Kai ya girgiza mata kawai, shi dai buƙatar shi shine su bar wannan zaman doya da manjan da suke yi a gidan shi da ita na kwanaki da suke yi. Kuɗin ta ƙara tambaya, ce nawa ne? Ta ce 200,000. Ya miƙe zuwa wurin da yake aje kuɗi ya ƙirgo ya miƙa mata, ta fice daga ɗakin. Kai ya girgiza yana mamakin halin Nafisa ɗin da kanta kawai ta sani, banda wani a gaban shi yanzu. Ita a kanta kawai ta sani, banda wani a gaban shi yanzu a gaban shi ta aibanta yaran shi da ya haifa da cikin shi. Sai lokacin ya tuna da Khadija ya ja dogon numfashi ya sauke, ‘yar matsala ko tana ina yanzu wa ya sani. Ya tuna wayar mu na ƙarshe da shi, ya yi dariya tare da faɗin, yarinya zan yi maganin ki ne kwanan nan dan ba zan tsaya jin haukar ki ba. Sai dai matsala ɗaya da ya tsaya mai a rai shine anya ko Khadija za ta iya zama da Nafisa? Ji fa irin ikirarin da ta yi yanzu a kan shi. Kada fa ya jawo kanshi wani sabon tashin hankalin da ba zai iya magance shi a gidan shi ba. Gaskiyar Nafisa ne bata rasa komai ba a tare da ita. Mace ce da kowane namiji ya samu zai ji daɗi. Me kuma zai kai shi wani ƙarin aure a yanzu? Ya jawo kanshi matsala. Hajiya Mama ce ta faɗo mishi a yayin da suka rabu da ita take ta nanata mai ya nemi son Khadija a gurinta. Dan aure a tsakani ba fashi saboda ta ga dacewar hakan a tare da su. Yanzu yaya zai iya ce a ran shi? Shi dai gaskiya ba zai iya tsayawa wani soyayya ba a yanzu kan wata mace. Dole ne ya nemi shawarar Yusuf don ya fi shi sanin irin waɗannan abubuwan. Ina zaune dawowar mu daga lakca kenan, jikina ba daɗi nake jin shi. Maryam bata dawo ba a lokacin, sai 4 za ta shigo. Wayata ce ta ɗauki ƙara a lokacin, na duba Mahmud ne a layin, sai na ɗan ja tsaki na ɗauki wayar. Dan ni haushinsu nake ji baki ɗayansu yanzu, na tsani kowa ma. Bayan mun gaisa ne ya dinga min kame-kame rashin zuwan shi gurina, na ce wannan kuma ai na saba idan da sabo Mahmud. Ya kira sunana Khadija, na amsa, ya ce a gaskiya yau na yi farin ciki da jin wani ɗan uwanki ya kira ni akan maganar mu da ke. Da haka yanzu zan daina wani ɗari-ɗarin da nake yi a kanki, in Allah ya yarda zan tura magabata na su zo su gana da iyayenki akan maganar mu. Na ce ka dakata Mahmud, ba yanzu ba, sai na gama karatuna za a fara maganar aure. Ya ce a'a haba Khadija, na ce shi ne ra'ayina. Ya ce to babu komai, zan yi haƙuri a yadda kike so, sai dai idan kin dawo za ki min iso in dinga gaisawa da iyayenki don su san da ni. Na ce wannan ba matsala ba ne. Muka yi salama, ya kashe wayar yana mai jin daɗi don gani yake yi kamar har ya mallake ni ko yanzu. Na ce wawa a fili, ka je gaba ka nemi matarka ba nan ba. Ina mai jan tsaki tare da gyara kwanciya ta, barci nake son yi a lokacin, sai dai tunani ya hana ni. Na ce ku yi gaba, yaushe kuka gama da matanku na gida balle ku ɗauko wani wahala kuma. Tunowa da AA ne tun da muka yi wayar nan ban ƙara ji daga gare su ba kuma ban ƙara ganin ko ɗaya daga cikinsu ba. Don haka na ɗauka ya yi fushi da abin da na faɗa mishi ne ranar. Dama ya ɗauka ko ni kan wallasa ce zai faɗa min magana san ran shi in ƙyale shi dan yana taƙama da kuɗi ko mai. Abin da ban sani ba ashe Yusuf da AA duk sun bi kowa nawa sun nuna kansu gare su. Wurina ne kawai ba su kula ba. Amma duk wani nawa sai da Yusuf ya sa ya Amina ta kwatanta mishi suka sani. Sun nuna musu ni ce na ba da bakinsu su neme ni. Su neme su. Sannan sam ni ban san da hakan ba, don wanda ya kira ni ya faɗa min ya Amina ce ta ce su ƙyale ni don ba na son zancen aure yanzu. Su kuma suka ɗauki maganar da suka zauna a kai, ba wanda ya taɓa nuna min hakan da suka yi. Sai da muka samu hutu, da yake mai ɗan tsawo ne, na yanke shawarar zuwa gida in ɗan kwana 2 sai in zo Kaduna in ƙarasa hutuna a can. Sai da na je gidan su Maryam na kwana 2 kamar yadda na yi mata alƙawari, na wuce zuwa Mina.
Tafiyar dare nai, na iso ba wanda ya sani sai da safe aka gani a garin. Tunda na dawo ban fita ba ina ta ramuwar barci don karatun da muka sha na jarabawa. Ranar ina kwance ɗaki na mama ta shigo ɗakin wurina. Kusa da ni ta zo ta zauna, hakan ya sa ni ɗagowa daga kwancen da nake. Ta ce magana na zo mu yi da ke Khadija. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.